Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Ni za ka yanka?
Izuwa waƙoƙi.
Bana yin inkari, sana'a ta akwai tsari, jama'a mu rage buri da
Ga fina-finan Hausa.
Zuwa yau. Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba.
Gajerun wasannin barkwanci.
Ni a area nan ba. To ni ne shugaba ne.
Ba ci kuɗin shi. Ba ci kuɗin shi ma
Na nawa na ce?
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Sagir. Wato tunda kes ɗin yarinyar nan an gama shi, to da Allah ya kamata ka natsu ka zama mutum. Ya kamata ka san waye kai. Ni daga ɓangare na na yi nazarin za ka shirya tsaf, za mu fara zuwa da kai ofis saboda ka riƙa ganin yadda nake gudanar da abubuwa a ofis ɗin, saboda za ka fi zama cikakken mutum.
Daddy, Daddy, ofis kuma Daddy?
Ƙwarai kuwa, ofis.
Daddy, Daddy, dududu nawa nake Daddy da za a ce wai in fara zuwa ofis Daddy? Ai ina ga Daddy ni har yanzu ban kai munzalin da za a ce in fara fita wai ofis neman wani abin nan ba Daddy.
Dan baba, na san ɗan ƙanƙanin yaro ne kai, kuma na san duk mutumin da ya mori uba irin naka, to bai kamata dama a ce zuwa yanzu ya fara tunanin wani abu shi neman kuɗi ba, tunda kana da duk abin da ya kamata a yi maka. To amma ina son ka kusa da ni ne saboda wasu dalilai.
Yanzu kai kana tunanin nan gaba za ka ƙara wani hankali da girma bacin wanda kake da shi. Ai ya kamata a ce kai kayi aure kana da 'ya'ya ɗaya ɗaya har huɗu.
Ke da Allah kin ga ina nuna miki kin gane ko Daddy, matan nan fa Daddy ko.
Kaga Yale ta, ai ba da ke take ba. Na batta kawai, batta. Wai ke wannan wace irin magana ce? Yaya idan mun zo mun zauna muna magana sai ki riƙa shaguban magana? Me amfanin wannan zaki riƙa magana wani wai da yanzu yana da 'ya'ya huɗu? Ke a waje abu a wajen ki baya wucewa?
Babu zancen shagube, ai ɗa na kowa ne. Idan baka haifi ɗa ba, don wani ya haifa za ka amfane shi, duniya kuma za ta amfane shi. Na gaya masa gaskiya ba laifi ba ne. Eh? Ni ba kuma aihuwan da ban yi ba Allah zai bani. Ai taka babar da ta haife ka ba rawa ta Allah ya bata ba. Allah ne azurta ta da samun ɗa. Kuma dole na gaya ma gaskiya.
To ni bana son irin wannan. Idan muna magana da ke ki daina min shagube, kina jefa yaro ƙananan maganganu. Sa'an ki ne? An yi abu ya wuce. Har ki riƙa magana wai da yanzu abubuwan da yake nan da yanzu ƴaƴansa huɗu a gidan ko? To da Allah ki daina, kin ga tun kan raina ya ɓaci. Wallahi ki daina min irin, ki daina ga yaro na irin wannan magana.
Ba komai. Ke ma in kin yi zuciya ki haihu mana.
To ita babar taka da ta haife ka rawa ta Allah ya bata.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Yau
Sanda ne.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
To da Allah kin ga ni bana son irin wannan fa idan ki.
To ai shikenan. In dai kuwa haka zaka ɗora ɗanka, haka zaka riga gaya masa, to ya rinka janyo maka abun kunya da abun faɗe kenan. Ba za ka daina ganin sa ba, tunda kai ba ka so a gaya masa gaskiya.
Ke sai dai ki ga abin kunya. Ba ruwanka, babu ruwan ke. Tashi ki bar wajen nan.
A daman tashi zan yi, shi yasa ma ni bana son zuwa in zauna idan kuna gun kuna zaune, bana son shiga hurumin ko wata harkar ku. Eh, ina duniya ce ga ta nan kai ka gani. Wanda suka fi ka ma sun yi sun tafi sun barta. Kai.
Ke ma in kin yi zuciyar ki haihu mana.
Ai ba a goron haihuwa na Allah ne, ka jira Allah ne zai bani.
Kana ji ko?
Sha sha sha.
Dan baba, idan muna sabga da matan nan, ka bani da ita kawai. Saboda kai yanzu idan kai mata wani abu, shari'a ma sai ta kama ka. Kuma duniya za ta ce ka yi ba daidai ba misali. Duk da ni a wajena duk abin da kai mata daidai ne. Ka bar ni mata ta ce, sai in mata ɗan banzan duka. Duk inda muka je ba wata shari'a da za ta ɗaure ni.
Wai ita kuma wannan fa daɗi.
Wai wace?
Wannan yarinyar da ta kawo wannan kayan.
Oh, sorry fa, ba a gabatar maka da ita ba ko? A ai sabuwar aiki ce. Eh, sabuwar aiki ce aka ɗauko.
Gaskiya ne wallahi, kuma ita ma ɗin fa daɗi.
Kamar ya? Kai, abin da nake so da kai, yanzu mu gama maganar nan da kai. Kai ba za ka iya haƙura ba ne ba? Me yasa kake irin wannan abun? Kar fa ka riƙa ja mun magana. Shine.
Bari in zuba maka.
Amma yau na gaji wallahi. Kin ji shigowar Bashir kuwa?
Ban ji shigowar shi ba. Me ya faru?
Wala wasu kuɗi nake so ya bani ne saboda akwai wasu kaya da na gani na yara. Shi ne nake so in sauri in siyi kayan kafin su ƙare a gurinta.
Kana nufin wai Bashir ne zai baka aron kuɗi ka siya kayan bebi? Kana nufin kayan yari abin da zan haifa Bashir ne zai baka ka siya? Wai me isa baka gudun gori ne? Me isa baka gudun abin magana ne kai?
Da a ce Bashir zai mun gori tun kafin a auro keke ɗawainiya da ni da yayi mun. Sai yanzu mun ni haka muke zaune, dama shi yake taimaka min saboda ya fi ni ƙarfi.
To ba zai yiwu a wajena ba. Bare yi ni duk abin da ya shafi raini bana son sa. Idan kai kana so ni bana so. Yarinyar nan fa cousin ɗina ne eh? Shikenan sai a ce komai mijinta ne yake ma mijina yake mun? Mm? Ta zo wata rana ta raina ni?
Kin ga ba wani raina ki da Zaliha za ta yi. Saboda me? A gidan nan haka kika zo kika tare muna tafiyar da tsarin rayuwar mu, bai kamata ki zo mana da wani sabon abu ba ki nemi ki canja. Kai daidai da aikin nan da kika ga ina zuwa, shi ya ɗauki hannuna ya kai ni da roƙo da magiya da menene aka dawo da ni aikin nan. Saboda haka ki ban mu abu me da muka saba.
To shikenan, na ji tun da haka ka faɗa. Na ji, amma ka rubuta ka ije. Za ka ce na gaya maka wata rana domin baka fi ƙarfin zagi a wajensu ba.
Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Ka yi wuyar gani, har da ni ka manta da ni masoyiyar mataka. Komai ka kashe, ka kashe wayan, ka kashe komai naka saboda ma ka in samu information a kanka.
Wata 'yan matsala ce ta faru da ni, so shine aka yi min biza ta gaggawa na fita na je na dawo. Amma kin san ai bayan da za a ce na guje ki.
Ayya, ashe ka tsallake rijiya da baya.
Ban gane na tsallake rijiya da baya ba.
Dukkan abubuwan da yake faruwa na ji labari. Ashe har da yi mai 'yar aikin gidanku fyaɗe har da kashe ta. Labari ya watsa a ko'ina.
Kin gane ko Fatima? Ban san ki cusa kanki a cikin irin wayannan surutan gulmace-gulmace na mutane.
Abu ya watsa a ko'ina, gidan rediyo, mutane da yawa ana ta zancen nan, ka ce wai ya haka? Ko bai faru ba ne?
Kin san shi ɗan adam har kullum yana da wani abu guda ɗaya. A duk lokacin da mutum ya farka ya ga cewar Allah ya rufa ma asiri ka fi ƙarfin wani abu, to babu abin da zai dinga shigowa cikin lamurorinka illa hassada. Kin fuskance ni ai? To saboda haka ni tsakanina da ke amana ce. Ina da ke, ya za a yi ma a zo a same ki a gaya miki irin wayannan maganganun har ki zo ki dinga kallo na kina ganin irin wannan magana.
Ni abin da ya fi damuna fa kenan har da kisa.
Yanzu ki a duk zaman da ne da ke a rayuwa kina ganin ni zan iya kashe mutum? Ki yanzu kin yadda in har zan iya kashe mutum Fatima, za ki iya zama da ni a cikin mota mai magana ni da ke haka? Kuma da zan kashe mutum Fatima, me zai hana in kashe ki? Ki gaya min wani mahaluki nake mu'amala da shi fiye da ke in kashe ki manke. Ya kamata ki dinga sanin abin da za a gaya miki ki yadda da abin da za a zo a ce gashi gashi. Ina gaya miki wannan hassada ce. A'a.
Haka ne.
To kuma a'a.
Na yadda. Yanzu to ni dai mu je, ina son in sha ice cream. A siya min wani abu shikenan mu je.
Shi ne kawai a'a. Amma mu tsaya muna ta wata magana guda ɗaya baki min dariya ba to. Na san baki taɓa zuwa ba.
Mu je to. A ina ne?
A'a.
Safina,
Na'am Hajiya.
abin da ya sa na kirawo ki, magana nake so na gaya miki. Safina, kin ga iyayenki da suka kawo ki nan gidan aiki, suka kawo ki suka danka ki amana a hannunmu, to ke ma sai kin riƙe amanar su. Saboda kar ki ci amanar iyayenki akan tarbiyyar da suka yi miki. Ina fata kin fahimce ni. Kuma abu na biyu, kin ga Sagiru ba mutumin arziki ba ne. Sai kin fita hanyarsa kin kiyaye. Saboda duk yadda sun zai lalata miki rayuwa, to Sagiru zai bi ne ya lalata miki rayuwarki. Dan Allah ki kiyaye, babu ke, babu shigar banza, babu wani abu da zai zuba miki da mutunci. Ki yi aikin da ya kawo ki, ki zauna a matsayin ki na 'yar aiki a cikin gida. In aka saki abu ki abin da aka saki. Kai gama aiki ta koma ɗakin ki da ke kwana ki kwanciyar ki. Saboda burin Sagiru in ya ga yarinya ya lalata mata rayuwa, musamman ma ke da ganki mai tarbiyya mai nutsuwa, to fa yanzu da hankalinsa akan keke. Da Allah ki kiyaye.
Insha Allah Hajiya zan kiyaye, na gode.
Yawa in kika kiyaye kin iyayenki za su yi alfahari da ke, za su ji daɗi. Ko ke ba ƴata bace, ba zan so a ce kin shiga wani mummunan hali ko kin shiga wani mugun wani hali na rayuwa mummuna ba.
Na gode Hajiya.
Ta yi je ki karasa aikin da yake. Na mun kiran naki kenan.
Assalamu alaikum. Sannu baba.
Yawwa.
Ga abincinka.
Madalla.
Ga abinci.
Alhamdulillah. Ai ba mai daɗi. Wallahi Allah miki albarka. Allah ya kaɗe miki hau da sharri da bala'i na cikin gidan nan.
Baba masifa kuma.
Eh. To ɗan zauna ai tunda sharri da bala'i da masifa ta nan gidan ba ta wuce wannan yaron Sagir ba.
Baba Sagir kuma.
Sagir da kike gani a dai nan gidan ban shi baki gudu daban ba, a iya sani na duk wata ƴa mace da aka kawo nan gidan a matsayin ƴar aiki to sai ya ɓata mata rayuwarta kwata-kwata a duniya. Bari an taƙaita miki, ni kaina abin ya shafe ni. Na je ƙauye na ɗauko ƴar abokina, ƴar amana kamar na haife ta, amma a nan gidan Sagir ya mata ciki, yanzu haka zance da ake tana can ƙauyen.
To baba me ya kawo wannan matsala?
Abin da ya jawo wani matsala, mahaifin Sagir shi ne ɓata shi, shi ne farkon lamari kenan. Kuma babban matsala aka samu, mahaifinsa ya ɗauke shi ya kai shi ƙasar waje. To fa a nan Duk wata mummuna al'ada da wata tarbiyya mummuna babu wadda yaran nan bai ɗauko ba. Kin ga? Sagir ya zagi mutum, zagi rashin mutunci, shan ruwan sanyi ma ya fi shi wannan. Yanzu ya ke to. Sagir babban lamari inda abin sake taɓarɓarewa ya zama la haula wala quwwata illa billahi da mahaifiyarsa ta mutu. Tun daga lokacin kuma
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Ke Usaina. Yawa na gajiya. Allah ruwa ne ya zuba a ɗakina. So shine nake son ki je ki goge mun shi ko?
Ina ɗan yin shara ne a nan gurin.
Ni duk aikin wanda ake a cikin gidan nan ko aikin waye in dai na ba da aiki ya zama dole a ajiye shi a je a gama yin nawa. Idan ba haka ba zan iya ɓatattake, zan iya kashe ki a cikin gidan nan, babu abin da zai faru, na kashe banza na kashe wofi. Za ki wuce ki zo ki goge mun ko kuma yaya? Ba magana nake miki ba ne?
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
To, ni sai na dawo kenan.
Alhaji za a fita? Ta Allah ya sa da lafiya.
Ba yau din zaki je?
A'a, ba zan fita ba yau.
Ikon Allah.
Zan yi ne a gida yau. A da lafiya.
Allah.
Allah ya tsare.
A'a. Sai zaka tashi.
Na
Eh, Sagiriya.
ce daji sa'a ne ma ta da fita za ki ƙyale ni daɗi.
Eh, wallahi har ma mun yi sallama ma zan fita. Akwai labari ne?
A to kuma daɗi ai ka san alƙawarin mu daɗi.
Ayya, a jem bai shiga account naka ba?
Bai shigo ba daɗi.
Eh, to ina jin matsalar network ne. In haka ne sai dai in ba cash yanzu.
To shikenan daɗi.
In an ba da cash hankali ya kwanta?
Yayi daɗi.
To zan je zan ba shi baba.
A da lafiya. Allah ya tsare.
Yawa.
Oh, iko sai rabbani. Ni wannan al'amarin ɗa da uba yana bani mamaki. Wai yaro ya fito ba za ka tsaya ku gaisa ka tambaye shi ya sallar asuba ko bai yi ba, kawai sai ka ce me yake da buƙata, yana gaya ma kuɗi ne ba shi da shi, ka ce akwai matsalar ne, to ka je mota ka bashi cash. Wannan tarbiyya da Alhaji yake nuna yaran nan ko anya.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji.
Usaina, ba shiru zaki ba, ki buɗe baki ki magana a cikin gidan nan gabaki ɗaya uban waye ya miki ciki?
Abba gashi nan a zaune shi ne ya min ciki.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Kai, ka aje wannan wayar, kai ba ka ji magana da ake ne?
Wannan dalilin shine dama ya sa ni dama ta gaya ni da ita. Na ce a zo a gabanka ka yi wannan kalma da ta faɗa daga bakinta.
Ke, Usaina, abin da nake so da ki, ki tsaya ki mun bayani tsakaninki da Allah. Kin ga ba wai an lulluɓo ki an shigo da ke cikin gidan nan ba da sunan aiki. Saboda kawai kina sha'awar ki zauna a gida dimin da'iman. Kin ga matashin yaro ki shigo min da wani zance wanda ba mu ji ba mu gani ba. Me gaskiya?
Ka tambaye shi mana da bakin shi, ba gashi nan ba shi ne ya yi min.
Kai dan baba, kana da wata alaka da ita wacce take magana?
Ni dai kawai ni fa kawai Abba kawai ta zo ne za ta ɗan gifta, sai kuma sai na ce mata ta abun nan ba ta ji ba, ta zo ta ji. To
Ta ji me?
Eh shi ne ai wai ta zo ta abun nan ta zo ta jin dai, to shi ne kuma fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim.
Kawai sai
Ta zo kuma kawai ta ji ko? Kai, Tashi ka ba mu waje, tashi.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Mai mugun hali irin na 'yan zamani, komai zai baya tunani.
Ban sani ba ko kai akwai wani tunani ko hasashe ko hange da kai akan wannan abu.
Tunani na yadda ka san a hoto, ni in je ƙauyen ɗauko yarinya na ƴar amini na a kawo ta gidan nan, Ubangiji Allah ya taimake ni an zo ta abin da ya kawo ta, kuma a ce wannan abu ya faru, ni ina gidan kuma abin da ya faru, in na je ƙauyen nan da me zan kalle su, ya za su gani Alhaji.
Kamar yadda ba ka son girman ka ko mutuncin ka ya zube saboda ka ɗauko 'yar aminanka, ni ma haka ba na so yanzu mutunci na da girma na ya zube a garin nan, domin yanzu duk inda aka shiga aka ce ga abin da ɗana ya yi.
Haka ne.
Saboda haka ina ganin Malam Idi, aikin kai za ka yi shi ta hanyar da za ka bi wannan abu ya zama na ya banna a nan, shi za ka yi. Ka ɗau yarinya ka je akwai irin likitocin nan wanda suke zubar da irin wannan cikin.
Alhaji ba san ko ina ba Alhaji. Ban iya ba. Ban iya ba Alhaji. Ina na sani ne.
To ai Malam Idi, shi irin wasu abubuwan dama baka iya ba baka sani ba, amma in dalili ya ɗauro shine ake ƙoƙarin ya za a sani. Ina zuwa. Ni da girma na da mutunci na zan tsaya ina yawo ne cewar a zubar da yarinya ciki, ko zan haɗa ta da yaro ne a je abin ma da ake gudu kuma ya sake faruwa.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Mai mugun hali irin na 'yan zamani, komai zai baya tunani. Sai wata tsiyarsa yake cutar da 'ya'yan
Usaina. Usaina ki daina kuka, wannan takaici ba naki ba ne ba. Takaicin ki ne ma takaici na ne. Abin da nake duba Usaina, ni yanzu a ce a garin nan na je na ɗauko ki a ƙauyen ku. Mahaifinki amini na ne. In je in ɗauko ki lafiya kalau babu ciki ba goyo, a ce ai kuma yau zan mai da ki gabansa a ce na mai da ki da ciki. Takaici ne ma ya shafe ni. Wallahi kin cuce ni ma. Kin zalunce ni. Yanzu ke ku a duniya ta Allah me ya miki zafi?
Ni ma ba a san raina hakan ta faru ba. Ƙarfi ya gwada mu. Har cewa in ban amince ba zai kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usaina abin da ya faru ya riga ya faru. Mafita ake nema. Shawara. Tunda har ga kuɗi sun ɗauka sun bayar. Ɗaya cikin biyu Usaina. Ko a je gurin likitoci a cire miki cikin nan. Ko kuma ki haƙura ki rungumi ƙaddara. In Allah ya sake ki lafiya wannan kuɗin kya ce da ɗa ko ƴa wanda Allah ya baki.
Ni ba abin da zan yi da kuɗin su baba. Ba zan zubar da cikina ba. Ba zan zubar da cikina bayan an ce duk mai zubar da ciki ‘ya'yansa yake kashewa da hannunsa.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne wannan. To shikenan. In mun dawo sai a ba su kuɗin su. To ka tsaya ta riga fata. Mu je in dawo sai a ba kuɗin su.
Kai ka cutar da ni, ka nuna ba ka gani, ka biyewa ruɗin zamani, gashi ka cutar da ni, Allah zai saka mini.
Kin kuma kar kuma ne.
Malam Idi, ka ci amanata kuma ka ci mutunci na. Na ɗauka yarinyar nan ‘yarka ce, amma ka kawo min ita da ciki.
Malam za ka yi haƙuri. Wani abin da ya faru, kai ma ka san in ban da kaddara. Yarinya nan kamar yadda ka faɗa ɗin, haka na ɗauke ta. Yadda ka san ƴata ta ce na ɗauke ta. Amma kuma kaɗan ta fito ya ta ce wannan yaron yana da ga abin da ya faru. To ni me zan yi? Abu idan bai faru ba, shi kake ba magana abin ya riga ya faru ta gaya wani bakinta Malam Musa ya zan yi. Wani su wannan sai wannan dole. Haka ta gaya mu. Na zan fita. Kai
Malam Idi, dan dai ka san kai ba aika ba ce, shi isa.
In ƴarka ce ai za ka kula da ita, za ka kula da dukkan irin al'amuranta.
Ba haka ba ne, Malam Musa, wallahi shi dai takura. Ya matsa kuma ce in zo in dawo da ita. Ni ma in ba dan haka ba ya hauka ne kaina. Kuma ya ɗauko kuɗi ya bayar ya ce to a zo saboda ya san halin rayuwa. Ya ce ta yi zamanta a gida in ba za a shirya cikin nan ba. Ya ce to in Allah ya sauke ta lafiya ko a samu kwaɗin rage wani abu ɗan abun nan. Ko kuɗin bata baka ba ne?
To me zan yi da kuɗinsa? Me zan yi da kuɗi? Kuɗin me?
To ai
Malam Idi, ina zan je in zuba mata da wannan ciki?
kai dai wannan ka ɗauki haƙuri. Kaddara ce Allah ya aiko ni kuma zai kai haƙuri ba za a yi. Ya za a yi?
In to yanzu sai mu shirya.
To.
Gobe sai mu je birnin can gidan Alhaji.
To shi kenan ai ya za a yi?
Shi ne.
Ai haka za a yi.
Saboda haka lalle ne mu je mu sayar da shi.
To ya zama dole.
Ka ji abin da na gaya maka.
To shi kenan.
Gobe.
To shi kenan. Abin da ya zama to amma ba ku Malam Musa. Malam Musa.
Kai ka cutar da ni, ka nuna ba ka gani, ka biyewa ruɗin zamani, gashi ka cutar da ni.
To amma Malam Idi, a ɗauko muku abin zama na haɗin girka abinci ku ci. Bismillah malam.
Alhaji ba zama ne kawon ba. Shi dai Malam Idi in yi zama ne ya kashi je ya zauna. Ta yaya zai zama to ɗan kaiwa ‘yata ciki? Ya ɓata min ‘ya. Kuma lafiya na kawo yarinyar nan. Saboda haka lalle ne sai dai a so a fita a cire mata wannan cikin nan nata a mai da ita inda take da can ‘yata. A maimakon da ya ce inda kawo ta zo tunda ba ciki ta zo. Kuma ta yaya za a zama to inganta da ciki?
To sai ka ci gaba da hawa kamar farashi.
Na bi ma farashin dan in gaya maka Alhaji, ni fa fankan fankan ba ta komai da ni. Dan ka kere wannan gidan kuma kana da motoci, kana da suturu, kana da kuɗi, ba ruwana da su.
To ai sai ka ce min mahasadi ne ya zo yin hasada. In ban da hasada me ya kawo wannan maganar Malam Idi? Kuma da kake magana in maida maka yarka yanda take da, ni ina yin mutum ne? Ni ba na halitta. Wannan ai hurumi ne wanda ya fi ƙarfi na. Allahn da ya halicce ta shi yake son ganin ta haka, kuma shi ya kaddara mata kasancewa haka. Kai ba za ka rungumi kaddara ba? Wai wace hujja ke da ita cewar ɗana shi ya aikata wannan abu?
Tabba ai na tambaye ta, ko ba ka ba?
To ka tambaye ta ko?
Ƙwarai kuwa.
To bari in gaya ma, idan kai baka san shari'a ba, ya kamata yau ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ko daga wani ƙauye kake ko daga wani gari kake, ka san shari'a. Ita shari'a saɓanin hankali ce. Lokacin da ka ɗauko mangwaro ka ɓare bayan shi ka aje, idan ƙuda ya zo ya hau kai, ba ka da izinin da za ka ce dan me ƙuda ya zo ya hau kai. Waye ce ka ɓare mangwaron har ƙanshi a'a ko wani dalili ya jawo ƙuda ya zo ya faɗa kan wannan mangwaron? Saboda haka kun ɗauko yara, Allah ya azurta ku da yara, maimakon ku tsaya, musamman yaran na 'ya'ya mata, halittu ne wanda ya kamata a ce ko da yaushe ana mai da hankali a kansu, amma ku sai ku haife su, in kuka haife su ba ruwanku da su, ku za ku tura su ɗiban ruwa, daga su sai ɗan zani, ku za ku tura saro itace, daga su sai ɗan zani. Idan a cikin birni suke, kullum yara duk wani abu da surarsu za ta fito wanda zai ɗau hankalin jama'a, ku iyaye kuna kallo ba tare da kun hana su ba. Dan me yara ba za su shinshini yaranku ba?
Ba na ji ba na gani. Kuma ko me zan iya yi? Duk irin masifar da za a yi ba abin da zai fita da ni da kanan gidan sai na ga an dawo da yata kamar inda take. Billahi lazi la ilaha illa wa dan ga maka Alaji.
To amma da kai da ita da shi Malam Idi da ni da yaron da ake zargi, in ce da dukkaninmu a ƙarƙashin hukuma muke.
Eh, kai ka santa, kai ka san hukuma, ni ban san wata hukuma ba, kai ne ka santa.
Malam Musa. Malam Musa ba a haka. Gaskiya fa gaskiya ba ka da gaskiya. A cikin gidan mutum ka kana masa hayar irin wannan ba ai ba daidai ba ne ba.
Ai ba zama muke kara zuba ba, duk a ƙarƙashin hukuma muke ko? Bari mu kira hukuma.
Kira hukumar. Ko ma me za ka kira kirawo ba hukuma ba.
Ba mai ja masa kunne, abban sai na gani,
Kai wai mutum Malam Musa saboda Allah kai masa hayar irin wannan.
Halo?
abban sai na gani.
Kai ma annabi ne?
Halo? Yawwa ranka daɗe. Eh ya ƙoƙari. Kai, yalla bai ana ɗaukar rai fa.
Ni ai na ɗauka tun shekaran jiya ma za a harba mutanen nan. Sai na ga ashe sai jiya aka harbe su. Eh, akwai wani mai ɗan faɗin kai a ciki, na ga yana ɗan taurin kai, amma sai da aka ɗan yanki agararsa sannan aka yanka shi. To yanzu ɗin ma baƙo ne na yi a gidana, nake son ka turo min jami'an tsaro.
Alhaji, shi kenan, an gama, an gama. Ai Alhaji, an gama, ya tafi, rabu da shi. Ba komai, ai haƙuri Alhaji. Har ka mutane sai an yi hankali.
To kai Malam Iri, har kuɗi fa na ɗauka na baka. Yaya kuma irin wannan abin zai zo ya dawo?
Ai ka san haka da can da ya hauka kuma ba zan ba shi haƙuri. Eh, da san yayi.
Same su? Ha? Yarinya, Allah ya tuba. Dama ya ganganci ne ma yarinya irin wannan ku zo ku kawo mana ita.
Allah zai saka mini.
Da yawa yake.
Ya haƙuri fa, Allah da Annabi, sai haƙuri ma Musa.
To mu za mu koma garinmu.
Haƙuri fa, don Allah kai haƙuri. Kai haƙuri. A daure Malam Musa. Kadara ce kawai wannan.
Amma wannan abin da Alhaji ya mun, Ubangiji Allah ya mun sakamako.
Allah, insha Allah, ai haƙuri.
In Allah ya
Amma Malam Musa.
Eh, in Allah da kuma shi ma sai haɗu da abokin yinsa.
Sai gaskiya ne.
Albarka annabi.
Sai na zo ƙauyen.
Amma mu je, mu je.
Eh, Allah su ta lafiya.
Allah zai saka mini.
Allah kiyaye. To kin yi. Ita kuma wannan yarinya Usaina, ita ma yanzu haka tana ta tana da 'ya'yanta a ƙauyen, ta samu ta haihu. Kuma akwai Hafsa, yarinya baiwar Allah. Ita ma haka yaron nan ya zo ya yaudare ta, ya mata ciki kuma ya kashe ta. To kin ga wannan shi ne babban abin da nake jin tsoro da shi.
Tabbas baba, kalmar Sagir masifa ce da babban bala'i kamar yadda ka faɗa.
To fa amma ba wai na gaya miki wannan don ki nuna a fuskar ki ko kuma ki canza ra'ayi ko kuma wani abu daban ya faru wanda da baya faruwa ba. Ki je zauna lafiya kuma ki ci gaba da addu'a.
Kai, wannan duniya ina za ta da mu? Al'amura sun yawa a duniya na rashin gaskiya.
Haka daidai sa haƙura, amma dai ke da ki kiyaye kanki ko ba gaskiya ba. Abin da samu wani ke ma ba za a ce bai same ki, amma in Allah ya kare ki sai ki zama ki gama lafiya, ki baki zama lafiya.
Bari in shiga ciki.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Ko kaɗan fa baka damu ba, saboda baka gane abin da hakan yake nufi ba. Nema ba suke su mai da ni kamar jaka a cikin gidan nan. Ni kenan na gyara nan, na share can, na wanke nan. Ni kenan na sauke wannan abincin, na ɗaura wannan. Ba ni da wani aiki sai girki a gidan nan, ko kuma ku fita abin ku gun aiki ku dawo ku kwashi abinci.
Eh? Yanzu aikin da aka samo Zaliha shine matsala? Ya ke so a yanzu soke a soke aikin nata? Ko ya? Eh? In dai magana girki ne, ki dinga yi da rana, ita in yaso in ta dawo da daddare sai ta yi, shikenan magana ai ta wuce.
Gaskiya to ba zai yi ba. Ni ma aikin nan kawai zaka sama min. Kawai gobe ka ɗibi takarduna, in zaka fita ka fita da su, ka sama min aiki.
Aiki ba ni na sama mata ba. Bashir ne ya samo, idan kuma kina so a roƙe shi sai a roƙe shi inda hali ya samu miki. Amma ni wannan abin ya bani mamaki. Yanzu kina nufin wai kina bakin ciki kenan da aikin da ta samu ko kuma me? Shikenan, kuma dai menene? Ki shawara, ni dai bacci zan yi. Dan na ga ina da abin yi, dan na ga ke kamar baki da aikin yi illa ki sa ido akan rayuwar wasu.
Alhaji, magana ce nake so za mu yi da kai. Gaskiyar nan ne da na saba gaya maka, to yau ma akan ta zan ɗora. Kuma da ƙin gaskiya an ce sai ɓata, kuma gaskiya ɗaci ne da ita. Magana ce akan Sagir. Alhaji, ka duba abin da Sagir yake aikatawa. Ko da a ce ni ku ne mun goron ban haihu ba, Sagir ɗana ne. Kuma ko da mahaifiyarsa tana raye, ba za ta so ta ga Sagir yana aikata rayuwa irin na ƙasƙanci ba. Na yau 'ya'yan mutane faɗi.
Da Allah, da Allah, da Allah, da Allah, ina zuwa. Ke wai wannan wace irin magana ce yake haka ne? Wannan irin tsari ne. Ya za ki riƙa zama kina faɗa wa ɗana munanan kalmomi? Ke ba za ki faɗa alheri akan shi ba?
Ba haka ba ne Alhaji. Ka duba magana ta da idan basira. Magana nake gaya maka gaskiya ce Alhaji, ka duba ta, za ta yi amfani wata rana. Ni fa gaskiya nake gaya maka.
Kin ga, bari in gaya miki. Wallahi idan kina so mu zauna da ke lafiya a gidan nan, to ya kamata abin da ya shafe ki ki shiga, abin da bai shafe ki ba kar ki shige shi.
Ni fa ba fa na son ake matsa yaran nan. Ina da taƙidi akan yaran. Akwai abin da nake so ya cimma. Dan me za a riƙa faɗa mai munanan kalmomi haka?
To wallahi ni na ɗauka idan na gaya maka za ka fahimci abin da na gaya maka, za ka ɗauki magana ta. Ba na gaya maka ba ne da ranka ya ɓaci. Allah baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Na barka lafiya.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
To me yake leƙa kuma? Me yake leƙa? Haka za ki gama munafunce munafuncen ki da tsegume tsegumen ki. Yaro muna fatan ya zama sanata. Ya shiga Abujan nan. Yanda ake shi ma ya je yi. To me ba mu sani ba.
Dan Alhaji ne mai mugun hali irin na 'yan zamani, komai zai baya tunani sai ta tafiyarsa yake.
A'a. Kai. Wai wannan yarinyar Safina yar aikin gidanmu ce. Amma ka baki ɗaya yarinyar nan na fuskanci ba ta ganin mutunci na, ba ta ganin darajata, ba kuma ta girmama ni, sannan ba ta jin tsoro na. To me yasa hakan? A'a. Amma in ta san wata ba ta san wata ba. Duk ta inda zan biyo mata, na biyo mata don na samo kanta. Amma in na biyo sai in ga na gyara gaba sai baya ta ɓaci. To yanzu me abin yi? Kuma anya ba waccan munafukan matar ce take ziga ta ba kuwa? Amma ni na san ta inda zan bullo mata, na san ta ya zan biyo mata, mu zuba ni da ita.
Dan Alhaji ne mai mugun hali irin na 'yan zamani, komai zai baya tunani sai ta tafiyarsa yake ya cutar da 'ya'yan mutane, ba mai ja masa kunne. Abban sai na gani, abban sai na gani.
Safina,
Dan Alhaji ne.
Wa iyazu billah. Sagir, me haka? Me haka? Ya kake wata irin al'ada irin ta Yahudawa, al'ada kaman kana abu kaman wani mara hankali.
wai me haka? Ya kamata ki dinga gane wani abu guda ɗaya Safina. Da gani sai ke sai Allah a gurin nan, babu wanda ya san menene zai faru tsakanina da ke.
Na gode wa Allah har da ka san Allah yana kallon ka, amma bai kamata wannan abin da kake shirin yi min kai min ba. Me yasa kake ƙoƙarin sai ka taɓa ni ne? Dole ne? Wani wata irin rayuwa ce?
Tunda nake a cikin gidan nan ban taɓa kai hari fa ban samu ba. In dai na kai hari sai na samu.
Ai ko baka isa ba, wallahi a kaina ba za ka samu abin da kake so ba. Ba za ka taɓa samu ba in Allah ya yarda kaina ba.
Ke dan dakata mun ki mun shiru. Sai an magana ki dinga gaya mutane Ubangiji, kina gaya mana Allah, kin fi mu sanin Allah ne, ko kin fi mu sanin ya kamata ne?
Sai ka gaya min wa zan ambata in ban ambata Allah ba. Wallahi Sagir, in Allah ya yarda na fi ƙarfin ka. Ka takura mini, dan Allah malam ka tafi ka bani ni in yi aikin gabana ko? Ka tafi kawai ni ka ƙyale ni. Wani wata irin al'ada ce?
To ba komai. Zan tafi zan ƙyale ki. Amma kuma kar ki manta, kere yana yawo kuma zabo na yawo.
Kuma keran zai yawo kuma in Allah da ba zai ba zaban sa'a ba.
Haka kika ce ko?
Malam kawai ka tafi, ni ba abin da zaka gaya min, kawai ka tafi.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Ki Safina! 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 Ke wace irin daƙiƙiya ce ke? Ko wace irin kurma ce ke? Tun daga ina nake miki magana, nake gaya miki cewar ki zo ki zo ki zo ki zo, in kina ji ina kiran ki shine har zaki to sai da na zo nan na same ki.
To na ji ka ne? In na ji ka zan ki zuwa in amsa ne, ban ji ka ba.
Ni kike gaya wannan maganar?
Sagir, ban ji ka ba, me zaka yi duk abin da zaka kai ban ji ka ba. Na ce ban ji ka ba, dole ne?
Ni kike kallon tsaba ido na kike gayan wannan magana a ce ba ki da mutunci? Eh, mutsiyaciyar banza yar talaka, yar gidan mutsiyata wanda ba ku gaji arziki ba, waɗanda ake neman kai da ku a garinku, iyayenku suke neman kai da ku suke kama na ku, ku zo ku dinga mana bauta. Har ke kin isa in miki magana ki ce za ki tsaya ki kalle ni, wa ya ɗaure miki gindi? Gidan ubana ne. Dole ne a ƙyale ni in yi abin da na ga dama a cikin gidan nan.
Na gode wa Allah, ya talakawa ƴan matsiyata ta gama maka komai, tunda har ƴan mai kuɗi ta gaza yi maka sai da ka zo gurin ƴan talakawa ka nema taimaka ta ƙi taimaka. Na gode wa Allah.
Ni kike kallon ido na kina gayan wannan magana?
Lafiya? Tun ina ciki nake jiwa hayaniyar ku. Lafiya me ya faru?
Ina ruwanki? Ko ma menene ina ruwanki? Ai shi dama munafiki yake yake. Duk inda munafiki yake dama da ya jiyo ana hayaniya ko me ya ji ana yi ko ka sa da shi ko baka sa da shi ba yanzu ne zai ka kansa ya zo ya ce ma lafiya ina ruwanki.
Kai dakata, kar ka kuskura ka ce za ka mar rashin kunya. Wallahi na gaji da ɗaukar rashin kunya ka da renin da ke ma a cikin gidan nan, zan yi maganin ka wawa kawai.
Shikenan ba dai ni kika yi wa haka ba, to na rantse da girman Allah da Annabi bari ki ji in gaya miki. Na rantse da Allah in ban da ran daɗi da nake tunani ba na san in bata daɗi rai, billahi allazi la ilaha illa huwa yau a gidan nan na rantse da Allah sai an yi ba ƙaramin yaƙin biya fara zai a gidan nan ba Allah a yanzu nan wallahi.
Wallahi ka cire wannan bed ɗin ka zane ni ko zuwa ɗaya zan maka, daga ranar ba za ka sake kuskura ka ce za ka rena ya mace ba. Ke dawo daga nan.
Za a hana ni ne in gyara wando na?
Bismillah, zana ni. Cire bed ɗin ka zane ni.
Za a hana Allah za a san ni aka gaya maganar nan a gidan nan. Na rantse da Allah da Annabi tattare.
Hannuna ƙaiƙayi yake ta tafi zan tsirara maka wallahi kwarara guda 10 wallahi sai dai ka kwanta a gadon asibiti.
Allah ke kuma sai kin koma wallahi sai kin
Rena hankali.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
koma gidan ubanki. Ai gidan nan ba gidan ubanki ba ne ba kuma gidan uwarki ba ne. To dan haka dole sai kun wallahi sai kin bar gidan nan.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji
Dan ga wanda ya daure miki gindi a gidan nan ya tsaya miki.
Kai idan ka mutu haɗa ka da gidan aje abin ne mara mutunci kawai.
ne, Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri, ki haƙuri kin ji? Bai san mutunci ba, bai san rayuwa ba wannan yaron.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Eh, in ba ka ba ya zai musu goron arziki mu je daga ciki, ki haƙuri dan Allah, mu je.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Sha sha sha. Safina, wai ni me yake haɗa ki ne da Sagir? Kullum na ga ba kwa shiri. Yau ma abin ya kai ya kawo har marin ki yi. Me yake faruwa ne? Menene a tsakaninku haka?
Wato Hajiya, Sagir ne kullum sai ya dinga kawo min hari. To shine kika ga na taho na ya mare ni ɗakin shi na je sa na abu. Na mishi ne ya biyo ni kika ga ya mare ni ɗin nan.
Watan Sagir ba zai bar wannan halin nasa ba kenan ko? To dan Allah, Safina, ki kiyaye mutuncinki da martabarki ta ƴa mace. Kar ki biye masa. Kin ji ko? Sagir mutumin banza ne. Idan ma baki yadda ba, ta ƙarfi zai iya miki. Zai iya miki komai. Zai iya fitar miki da wuƙa ma shi zai tilasta ki. Dan Allah kiyaye martabarki. Kin ga ke ya ce mai tarbiyya. To kar ki lalata tarbiyyarki da iyayenki suka miki.
Ni Hajiya sai nake ganin kamar gara kawai in tafi gida.
A'a, kar ki tafi. Ani wallahi a wannan ɗabi'u nasa da halaye nasa ko kamar cewa zan yi a daina kamun yar aiki, ni zan yi aiki na da kaina. Kai idan na yi aikin cewa yake abincin bai masa ba daɗi kaza kaza yana zagi na, amma in aiki ne tai ana zama lafiya. To in aka yar aikin to baya ƙyale su. Ki dage dai da addu'a, Allah zai tsare ki da tsare wasu, Allah zai kare ki.
Shikenan Hajiya, na gode.
Allah ya tsare. Ta ki je ki aikin ki. Je ki aikin da ke gaban kin ji ko? Da irin shashashin ya'yan ne da ake yabo su ake kasa aiki, wa ma ya san lokacin da za ta aikata mummunan abu. Sai dai kawai aka tashin ciki a jikinta, amma shi arziki ce ta kiyaye. Allah ya albarka kuma Allah kiyaye ki da kiyaye wasu.
Dan Alhaji ne mai mugun hali irin na 'yan zamani, komai zai baya tunani.
A ke Safina.
Sai sa yake ya cutar da 'ya'yan mutane, ba mai ja masa kunne, abban sai na gani.
Safina, kin san dalilin da yasa na kira ki? A duk mutumin da ya zo gidan nan akwai dokokina da nake kafa masa. Idan har kana son ka zauna lafiya kuma neman abinci ya kaka gidan nan kuma kana son ka samu abin da kake so a cikin gidan nan, to ya zama dole sai kin bi dokokin da zan kafa miki su a cikin gidan nan. A Safina, na yaba da hankalinki kuma na yaba da tunaninki, sannan kuma yanayin yadda kike gudanar da abubuwanki a cikin gidan nan kina burge ni sosai sosai. Ba don komai ba, ko ta ɓangaren yadda kike tafiya da yanayin yadda kike irin takunki da irin kallonki da waye ɗin nan, na san cewar kawai ki ganganci ma aka yi kika taso a ƙauye. Kin fuskance ni ai. Duk wanda ya ganki ya san a waye kike. Kin gane ai. To amma ni a dokata a cikin gidan nan, kin ga na farko ba na son wannan hijabin da kike zuwa ki sako wannan burmeman abin. Sai ki sako wannan burmeman abin Wannan sai ki bari in kika koma can ƙauye sai ki zo ki dinga sawa. A can ake sawa. Amma nan in kika zo ki samu riga da wando. In ɗauke ki in je in kai ki in siyo miki masu kyau wanda za su dinga ɗame ki. Wanda kina tafiya ke da kanki za ki ga kina burge kanki.
To dokar ka dai bata shiga ba, kuma ba za ta taɓa shiga ba. Duk cikin zuciyata babu inda wannan dokar taka za ta yi tasiri. Ya zan yi ɗauki al'adar Yahudawa in ɗora wa zuciyata? Kana tunanin zan iya saka ƙananan kaya ne don in faranta maka rai? To ba zan yi ba, kuma ban yadda ba. Idan akwai wata doka ka sake faɗa. Idan na ji zan iya sai in yi amfani da idan na ji ba zan iya ba shikenan.
Ok. Dokar da na gaya miki ba ta yi miki ba ko?
To me zan ce maka?
Za ki iya tafiya.
Dama ko baka faɗa ba tafiya zan yi, amma wannan dokar ba ta ji ba.
Amma kuma kar ki manta za mu sa kafar wando ɗaya da ki. Dadi.
Dan baba.
Dama ina son kawo ma ƙarar wannan matar taka, Dadi.
Ƙararwa kuma?
Wannan matar taka.
To.
Saboda har yanzu Dadi na fuskanci ta ƙi ta fita daga cikin harkokina. Ta ƙi ta fita daga cikin harkokina, Dadi. Ni kuma ba na son in yi mata wani abu wanda zai kasance cewar za ka ji ko yaya ranka ba zai ma daɗi ba.
Wai, ba kwanaki muke wannan magana ba ta daina ba?
Ina ta daina, Dadi? Tunda abin da ya fi ɓata min rai, Dadi, wai ni kamata wai Dadi wai a cikin gidan nan wannan matar ni za ta kalla, Dadi, wai a gaban wannan yarinyar mai aiki wai ta ce wai za ta yi min shouting, ta zo ta nemi shouting, ta nemi ihu, Dadi.
Ina zuwa, ina zuwa.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji
Dadi, in jiyo kukanta ina nan, Dadi.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Abokina.
Ya kai.
To ya ne kai gaba ɗaya baka da kirki, abokina.
To ai kai abu ɗaya ma zan ce wallahi dubu ta fi ka wahala, ka fi dubu wahala samu.
Ban gane na fi dubu wahala samu.
Eh mana.
Ta yaya?
To ya sharban danganka.
Ni yau kamar yaushe rabo da ka gani. Ni zuwa na nawa bana samun ka.
Kai dai ai sha'ani kawai dan birni ya cuci na ƙauye. Allah. Na manta. Ban jajanta maka abin da ya faru ba.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Ban gane jajantawa ba.
Ka ban magana kawai. Ina mutuniyarka? Kwana biyu ban ma ji kamun hirarta ba.
Lafiya kalau wallahi, tana nan lafiya kalau wallahi. To amma gaba ɗaya ka sa ni a confuse ne, Yusuf. Ka san kai dai ban san ka da irin wannan munafunce munafuncen ba. To amma ka san yau da gobe maybe ko kai ma sun fara koya ma munafunce munafuncen ne, oho kai ka sani.
Ka san ni abokinka ne ko? Ka san ba zan yi maka abin da ba shi kenan ba. Kawai ka ban maganas.
Eh, ba wayan ban magana ba, ai ka san shi dan adam kowane lokaci yana iya canja hali. In kai ma ka koma tsirkun ne to ka san ni ba na harka da munafiki
ba. Kai ka san mu fa ba amebo ba ne. Ka sani.
Ni dai ina gaya ma ba mu harka da munafiki.
Kawai just kai cool.
Ba matsala.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.
Ina ta sanda aiki ko? Sanda Ana ta aiki.
Yau Hajiya.
Lafiya lau, ina gajiya, ya aikin? Lafiya. To sanda ƙoƙari. Zan je ciki na shirya. Idan kin kammala aikin ki, za ki raka ni supermarket zan yi sayayya.
To shi
Yau a gama lafiya. Yawwa Safina, sanda ƙoƙari.
Yawwa, na gode. Ina ma Hajiyar na ita ta Sagir. Na yayi sa'ar uwa. Duk yadda aka bi samu tarbiyya wurin tsohuwa ba wani.
Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Kai ka cutar da ni, ka nuna ba ka gani, ka biyewa ruɗin zamani, gashi ka cutar da ni, Allah zai saka mini. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne. Dan Alhaji ne, dan Alhaji ne, dan Alhaji ne.